Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitun labaran Afirka. Za mu fara da nahiyar Afirka, inda a jiya Alhamis daraktan hukumar lafiya ta duniya na Afirka Matshidiso Moeti ta ce masu kamuwa da cutar COVID-19 na ci gaba da karuwa a nahiyar. Sai Ivory Coast kuma, inda dubban magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo suka yi mishi maraba bayan ya koma Abidjan, babban birnin ƙasar, a Alhamis bayan shafe shekaru 10 a ƙetare inda ake masa shari'a a ICC tare da wanke shi daga laifukan cin zarafin bil'adama kan rikicin yaƙin basasar ƙasar. A Zambia kuma, shugaban ƙasar na farko bayan samun incin kai Kenneth Kaunda ya mutu a Lusaka ranar Alhamis yana da shekaru 97. Da ƙarshe kuma sai na Amurka, inda a cikin sabon rahoton na Global Trend da aka fitar a yau Juma'a, hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da suka rasa mahallansu a duniya ya ƙaru zuwa miliyan 82 da rabi.